Mace mai hankali, mace mai hikima tana gina gidanta, amma wawiya tana rurrushewa da hannayenta. Now, idan ke mace ne, kin zama mace mai fitina, na farko mutumin da zai koyi abin da kike yi shine ɗan yaronki. Na farko abin da za ki koya, in ke yar fari ne daga cikin gida, kin fara ko ka fara yin wani abun da bai kamata ba, na baya za su ga kamar wani abu ne mai kyau wanda kike yi. So, idan mace a cikin gida ta fara yin fitina, ba za ta iya yin rayuwa wanda ya cancanci Ubangiji ba. Mijin ma zai dinga jin tsoro zuwa cikin gidansa. Littafi Mai Tsarki ya ce, da ka zauna da mace mai fitina fa, gwamma ka zauna a hamada inda babu ruwa sai rana ta kakak, iska kawai yana kwasan kasa. Mama ita ce mai ba da kuɗi a makaranta, ba san da baba ba. Yaro zai zo ya girma ya ce maman ne kawai tana lura da shi. Amma idan mace, baba yana ba da kuɗi, kina so ki gina gidanki, ‘ya'yanki su zama da albarka. Shine lokacin da baba ya ba da kuɗi kika bayar. Kai, za ki kira yaro na, baba ya ba da kuɗi. Kafin nan ma in tafi, je ka nuna godiya ma babanka. Kina nuna ma yaro da cewa baba yana tare da ke, baba yana lura da shi. Sa'annan ke ma kina tarbiya.